Gwamnatin Najeriya ta ce ta fara ƙoƙarin ceto wasu 'yan ƙasar da suka maƙale a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya bayan watsi da su da masu ɗaukar su aiki suka yi, har ma da ƙwace musu fasfo a yankin Bambari. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar ta ce an tuntuɓi mutanen da ke a can Afirka ta Tsakiyar, an kuma maido musu da fasfo ɗinsu, kuma an tura musu mota domin kwaso su zuwa Bangui domin dawo da su gida Najeriya. A wani faifan bidiyo da ya nuna 'yan Najeriya da aka bari a yankin Bambari da masu ɗaukar su aiki suka watsar cikin mawuyacin hali ya karaɗe shafukan sada zumunta. Gwamnatin ta jaddada aniyarta na kare lafiyar waɗannan 'yan Najeriya tare da jan hankalin masu shirin tafiya aiki ƙasashen ƙetare da su yi bincike kan kamfanin da za su ɗauke su aiki. Haka kuma an shawarce su da su riƙa yin rijista a ofishin jakadancin Najeriya don sauƙaƙa warware matsaloli idan sun taso. Kuna sha'awar zuwa ƙasar waje domin neman aiki kamar yadda waɗannan suka yi, ko kuwa dai akwai wata shawarar?
DW Hausa, Hausa, Hausa.